Kamar dai aka sani aka saba, wannan shiri na tarihin masarautu da al'adunsu shiri ne da yake kawo muku masana ko masu riƙe da sarautar gargajiya domin jin yadda sarauta take ko kuma tarihin masarauta take ko kuma wasu al'adu dai na al'umma wanda muke zuwa muna zantawa tare da su, wanda ni Abdulaziz Salu Akarami ɗaya kasance tare da ku a wannan kafa mai albarka ta DITV Alheri Radio da ke Kaduna, tarayyar Najeriya. Sai ku kasance tare da mu, da fatan ba za ku kusa da akwatunan rediyon ku ba. Mun kasance da Maraɗin Daura a mai suna Muhammad Ibrahim Daura. Da fatan masu kallon sauran mu dai za ku biyo mu don jin yadda muka zanta da shi akan ko kuma a cikin wannan shiri na tarihin masarautu da al'adunsu. Muna muka barka da haɗuwa da kai.
Barkanmu, barkanmu.
Na to za mu so mai kallo saurare zai so ya ji shin wane ne kai, ka faɗa da bakinka.
To, ni dai suna na Muhammad Ibrahim Daura. Kuma ni ne Maraɗin Daura wanda na fito daga masarautar Daura. Daura mahaifata ce, ba wai na yi haye ba ne ba. So sarautar nan mun gaje ta muma, saboda gidanmu gidan malamai ne a Daura, kuma Sarki Musa wanda ya sarautar Daura shi ma ɗan gidanmu ne. Ni an haife ni a cikin shekarar 1967 kuma a nan Kaduna. A nan mahaifina ya ga mahaifiyata, ya kuma aka kuma samu aka sami albarka wanda aka same ni aka haife ni. Kuma shi mahaifina asalin shi ɗan Daura ne. Ita kuma mahaifiyata mutum ya Katsina ce, a garin da ake kira Tuge. Currently yayanta wanda suke uba ɗaya shine da ya rasu, shine limamin Tuge, amma yanzu ɗansa shine limamin Tuge. So ita mahaifiyata 'yar Tuge ce a ƙarƙashin Katsina State, shi kuma mahaifina ɗan cikin Daura ne. To kuma na yi karatu a Baya Jidda Primary School Daura, wanda daga nan kuma na dawo Kaduna na ƙarasa primary school ɗina a Sultan Bello Primary School, Anguwar Sarki. Daga nan kuma na tafi SMC, Sardauna Memorial College, na je nan na kammala karatuna na kwaleji. Daga nan gaskiya ban ƙara zuwa ko ina ba, sai na ji harkar kasuwanci ta shiga zuciyata. So daga nan na shiga harkar kasuwanci, na tashi daga nan na dinga zuwa har Arlit muna ɗauko mota. Arlit can Niger, in ka wuce Agadas, boda da Algeria. So mukan je wurin mu ɗauko motoci mu kawo. Akwai mai gidanmu Isiya Koli a lokacin. To daga nan kuma ina maka wannan magana tun cikin 1980, 85, 86 harka. To kafin nan ma na yi gwagwarmaya zuwa KTL neman abinci a cikin lokacin 87, 88. Masaka a nan Kaduna, lokacin Mamuda Abubakar shine MD, wanda kuma ya tura ni wannan wuri farko na samu alheri shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shi ya tura ni wannan wuri saboda gaskiya shine sillan da ya fara fito da ni na shiga cikin gwamnati neman kwangila da allocation da sauransu. Shi ya fara taimako na na fita. Bayan shi kuma sai Janar Hassan Usman Katsina, wanda a yanzu a wannan lokacin duk abin da muke so in muka je, saboda shi Janar Hassan Katsina siriki ne a gidanmu, don mahaifinmu na auren ɗaya daga cikin ƙannansa. So duk abin da muke nema a lokacin in mun je ana tura mu kuma mu je mu samu, ba kamar yanzu da Najeriya ta zama wani iri ba, wanda in aiki ne ma za ka ga an samu maka aiki ba a san ka ba, ba a san iyayenka ba, ba a san kowa naka ba. In ka je wajen Hassan Katsina zai taimaka maka ya baka takarda ka je. In ka je wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zai taimaka maka ya baka. Group Captain Usman Jibrin Wannan Ibradin nan, Abdulrahman Okene. So duk irin wayannan mutanen a lokacin duk abin da kake so za ka je ka same su, baka san su ba, san ka ba. Za ka je, haƙuri dai za ka yi. In ka je yau ba a ganka ba, in ka haƙura gobe, jibi, gata za a ɗau takarda a baka. So abin da yake mun ciwo ma, yake mun bakin ciki, yawancin wayanda aka taimaka musu ɗin a wani lokacin, a yanzu su ne suka zama wani abu Bai kuma ba sa taimaka ma kowa, ba su irin abun nan da ake.
A ƙasan.
Dan yanzu ba wanda za ka je wurin shi ya ɗauki takarda ya baka, ka kama hanya ka je wani wuri wai a ce an ɗauke ka aiki, ba su yi. Aikin ma in ya hito, 'ya'yan suke miƙawa, bayan kuma suna da dukiyar da za su iya ba ma 'ya'yansu sana'a yi. So amma sai ka ga in an ba su abun nan ɗin damar da za su kawo yara, to me kun su ɗauki 'ya'yan talaka kamar yadda magabatanmu suka yi. To yanzu ba a yin irin wannan. Yanzu duk yawanci kawai in ka je din ma ba za su yi ba. So mu kuma a wancan lokacin in kasuwanci kake so, in aka baka takarda za ka je ka yi.
Kuma za ta taimaki mutum.
Kuma za a taimake ka. Ni an sha bani takardu, mun sha zuwa mu karɓi takardu a hannun mutane, na gaya maka, especially Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk sanda zai fito masallaci ya gani, ni ina kusa da shi sosai, har ɗakin shi ina shiga. Za mu sauko da shi mu zo mu zauna kuma mi magana, ya ce mun to bari, ina kake so? In ce wuri kaza, sai ya ce to ga takarda a ta yi. So in na je kuma wallahi za a saurare ni. A dalilin Sheikh Abubakar Gumi na shiga ofishin Inspector General of Police atta a lokacin, a zamanin. Wallahi da ya ban takarda na tafi ofis ɗin shi, na yi mamaki, na je na samu manyan mutane masu tsakiya, yan kuɗin nan sun zo ganin shi. Wallahi da aka wuce aka ce waye dai daga wajen Sheikh Abubakar Gumi? Lokacin na ɗan tatsi na ga ban kai ko ina ba, wani abun kirki ma na hannuna. To kaga na tashi na tafi, na je na shiga, na same shi a zaune a ofis ɗinsa. Ya ce malam ya kira ni, ya ce za ka zo kaza kaza. Ya ma kira shi a waya, wallahi ya kira shi, wallahi ya kira shi. Ya kirawo commissioner of police wanda yake in charge of Port Authority. Ya ce gane ya tafi da ni. Muka tafi tare, muka zauna bayan fijo ni da shi.
Ba ka san da zai faru ba.
To ka gani, to alhamdulillahi mun samu alheri a lokacin sosai, kuma ba wai ni kaɗai ba, na ga 'yan arewa da yawa ba su kirguwa wanda sun karɓo takardu daga wajen manyan-manyan mutane daga nan arewa daban-daban wanda an taimaka musu, musamman Hassan Katsina, musamman Sheikh Abubakar Gumi, musamman Usman Jibrin, musamman abun nan Okene, Abdurrahman Okene da sauransu. Ga su nan za su je a taimaka musu. Amma yanzu Najeriya ta wani irin canzawa, babu wani babban mutum, ba ka ganin su, ga mugunta, ga baƙin ciki. Ba a so yanzu a ga wani ya samu, ba a so a ga an ɗaga wani. To kaga irin wayannan abubuwa suna da matuƙar ban haushi.
To a da ranka ɗaya a Maraɗin Daura, duk cewa na faɗa ma kafin ka wurin ma ne, amma sa na faɗa ka saboda tuna dama wannan shi da muke na tarihin masarautu da al'adunsu, dama ka ba mu tarihin kai waye ne domin mutum ya san tushe da kuma asali da kuma kai waye, mutum ya tunanin haka nan rayuwa ko kuma haka nan aka abin an yi gwagwarmaya ko kuma.
Gaskiya aka an yi gwagwarmaya.
Na'am, to shine to ranka da yake zamu zo ga dangane cikin shirin na maganar masarautu ko masarauta. A matsayinka a haifaffen garin Daura kuma tsatso ko kuma mai jinin sarauta ma a Dauran, kamun zo tarihin yadda ka samu wannan sarautar, to za mu so a mai saurari da kallo, za mu so mu ji kai mana bayanin ita kanta masarautar Daura. In aka ce masarautar Daura yau, a wanda bai sani ba zai san cewa ga masarautar Daura kuma ga tarihin masarautar Daura a taƙaice.
To alhamdulillah, ita masarautar Daura wato tsohuwar tarihi ne take da shi wanda duk masarautun da ke arewa nan babu mai tarihinta. Saboda in ka ji an yi magana Hausa bakwai ɗin nan, kusan duk sarakunan ma tun lokacin haɓe za a ga daga nan aka ɗibe su, aka baza su, suka rirriƙe wa'annan garuruwan da a yanzu suke da sarakunansu, manya-manyan garuruwan da suke da sarakunansu. So gari ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi. Sai dai kawai wani lokaci abin da ya sa ka ga mutane ba su gane ba sai yanzu ne ake ganewa. Ka san muna da Katsina, muna da Daura, masarauta guda biyu. To Katsina State akwai gwamna, mu kuma Daura ba mu da gwamna. Amma kuma duk da haka Idan ka je ka duba, za ka ga cewa daga ko'ina a duniya in an zo ana neman tarihi, ana son tarihi, Daura ake zuwa.
Gaskiya ne kai.
Saboda yanzu in ka duba ko sarautun da ake badawa, za ka ga da Inyamuri da Bayarabe da kowace kabila a nan arewa, a nan Najeriya, sun zo sun nemi sarauta a masarautar Daura kuma an ba su, amma sun tsallake masarautu da yawa sun zo nan Daura, sun je Daura sun ce a ba sarauta.
Saboda sanin muhimmancin tarihi.
Kuma har yau har gobe, ko jiyan nan wani ya kira ni yana tambaya na da Allah wai wani procedure ake bi a samu sarauta a Daura. Na ce mishi ba wata procedure, idan Allah ci da kai in ka zo, ni ina kusa da mai martaba, zan iya kai ka kuma zan roƙan maka, kuma na roƙan mutane da yawa ma kuma an ba su.
Ka cancanta. Na. Shi kabila ne? Kabila ne kuma?
Ba kabila ba ne, Bahaushe ne ma, ɗan Kano ne.
To ɗan Bahaushe ne. To au au.
To kaga idan ka bi irin waɗannan za ka ga cewa to me yasa ake zuwa Daura?
Gaskiya ne.
To wato mu Daurawa mun yarda da cewa wato Allah ya mana kwarjini, Allah kuma ya yi mana martaba, Allah kuma ya ɗaga mu a idon duniya.
Na.
Domin ba wai 'yan Najeriya kaɗai ba, hatta Chinese da Turawa suna zuwa masarautar Daura.
Kai. Ikon Allah.
Kamar yadda gaya maka, akwai bature ta zo muna tare da mai martaba, duka bai wuce wata 3 da suka wuce ba.
Na.
Muna fada ta zo cikin wannan shekaran, ta zo tsakanin daga Rasha ko Australia ta zo.
Cikin shekarar na biyu. Na. Kai.
Ta zo ta zauna, ta ce ta zo ne musamman ta zo ta ga masarautar Daura, a zagaya da ita, kuma ta ɗauki hoto da mai martaba, kuma ta ɗau hoto a masarautar Daura.
Kaga uwa duniya ma.
Wanda nan take mai martaba ya ba da izinin a tafi da ita a zagaya, kuma aka zagaya duk muna fada aka yi wannan abun a gabanmu. Ta zo ta ɗauki hotuna, mai martaba ya ɗauko atamfofi na ɗauko atamfofi na al'ada ya ba ta, ya ce ta je ta ɗinka ta sa.
Ikon.
Ta yi murna, ta yi farin ciki, ta ce za ta koma kuma za su sake dawowa.
Sosai ma. Na.
Ta ce tana jin labarin masarautar Daura, ta karanta, ta duba, ta karanta, ta ga tarihin, yau kuma a duniya ba farin cikin da take irin da ta samu ta shigo wannan masarautar ta Daura.
To da tawaga ma. Na. Allah cika.
To kaga idan ka duba za ka ga cewa me yasa ake zuwa Daura?
Gaskiya ne.
Kowa yana zuwa. Yanzu ko kwanan na aka ga Rarara ya zo ya roƙa a bashi sarkin waƙan ƙasar Hausa.
Ok, shi ma ɗin. Ta shi ma ne, shi ma ne ma.
Shi ma ya zo ne ma kuma an bashi.
To.
Saboda haka muna gaya mutane cewa mu farin cikin mu ne in tun Najeriya za ta shigo Daura ta ce a bata sarauta, za mu gaya mai martaba ya bayar.
Gaskiya ne.
Saboda me?
Inda ya cancanta.
Duk inda mutum ya cancanta, kuma mun tabbatar ba dan iska ba ne, mun tabbatar ba mutumin banza ba ne ba, bai da wani bad record, to za mu bashi, za mu sa.
Gaskiya ne. Bai da wani record, bai da wani record. Yawwa. Dan kishin ƙasa ne.
Saboda menene? Ai a san garinku, a san tarihinku, shine matabaka.
Gaskiya.
Yau da kafin a mun sarauta, wato da aka yi mun sarauta sai na ga a da ashe tsirara nake tafiya.
Na. Allah da muke.
Amma da aka yi mun sarauta sai na ga ashe na bar abu da yawa da ban sani ba.
Sai girma ya ƙara ƙaruwa. Ikon Allah.
Saboda ina fita ƙasan waje, ina zuwa a can ma ana bani martaba.
Eh. To.
Da na ce da an ce Maraɗin Daura, sai ka ga mutum ya wayo ya kalle ni, kai mutumin Daura ne? Ce ni mutumin Daura ne.
Na.
Sun da akwai mutanenmu a waje da yawa.
Ga sosai ma kuwa, sosai ma.
To kaga sai ka ga sai mu mutanen Daura sai mu Allah godiya.
Gaskiya ne.
Saboda ko banza dai duk inda muka je muna da daraja, muna da martaba.
Gaskiya ne. A to ranka dai wannan dai ya nuna cewa dai kenan a ita masarautar Daura dai a kowane ƙarni, kowane lokaci dai ma'ana tana da wuraren tarihi sosai. To za mu so ka ɗan taɓa mana dai tunda kamar wannan rijiya da ake bayani da kuma dama da kawai da Hausa bakwai da wanda bakwai da amma maganar rijiya ko akwai wani tarihi da su ganuwa da dai wasu abubuwan tarihi dai sosai.
Eh, akwai tarihi mana. Misali kamar ita wannan rijiya da kake magana ta Kusugu, rijiya ce wacce ta shekara da yawa, kusan shekara kusan 100 nawa ma zan ce ne, ba zan iya riƙewa ba, amma ta yi ɗaruruwa 800 zuwa wani abu.
Kai. Na ɗaruruwa, ɗaruruwa ne. Kusan dubu.
Tana nan. Kuma a wancan lokacin ai kaga a tarihin
Na.
ita rijiya ita kaɗai ce take Daura, ita kaɗai ake ɗiba ruwa a cikinta. To kuma saboda ka san kowane ƙarni akwai mutanen da suka zo, waɗansu za a ga ba musuluncin amma akwai al'ada.
Yawwa abun ibtila'i jarumai. Gaskiya. Sosai ma kuwa.
To a wancan al'adan akwai macijiya da take cikin wannan rijiya, kuma ana shan ruwa, amma tana da lokacin shanta.
Kuma ana shan ruwan ba matsala. Kai.
Saboda in ka je ɗiba ruwan ba lokacin ba, to wannan macijiya tana iya maka illa, za a samu matsala.
Eh, za a samu matsala dai.
To akwai ɗaki guda da ke kusa da rijiya, wata mata ita take kula da wannan rijiya.
To.
To shi wannan baji da kake ji ana magana ya taso ya biyo tun daga Maiduguri, ya tattaho ya tattaho ya tattaho ya zo har nan Daura.
Eh. Na. Na.
To.
To da ya zo nan gurin sai tarar da wannan rijiya, kuma gashi na jin ƙishirwa. To sai ce zai ɗiba, sai ita wannan tsohuwa ta ce kakka ɗiba, an ka ɗiba fa
Akwai wani matsala.
wannan rijiyar, wannan macijiyar tana iya kashe ka. To shi kuma jarumi ne.
Gaskiya ne.
To sai ce a lokacin kuma ita mace ce take mulkin Daura.
To.
Ta ce to duk wanda ta ma ta saka abin gasa cewa duk wanda ya kashe wannan macijiya to za ta aure shi, ko kuma za ta ba da yar shi ne, shi yarta ne, shi ne ban tarihin bai ban abin nan sosai ba, amma cikin biyu ɗaya, ko yarta ko kuma ita kanta.
Gasa haka. Tunda yana ba da Na'am.
To shine ta je ɗiba, ya ce to shi in za ta ba shi dama zai ɗibi ruwan kuma zai sha.
Ita wannan mai kula da wurin ya ba ta haƙƙinta.
Eh, to sai ce ita babu ruwanta.
Yawwa.
To shine sai je zura guga, sai wannan macijiya ta riƙe guga, sai ce ke abin da ke cikin rijiyar nan ka sakan min gugan nan in sha, idan na sha ruwan nan zan fito da kai, zan fito da ki, kuma ba zan miki ɓarna ba.
To. Tunda jarumi ne. Yawwa. To. Na'am.
Sai ta ƙi yadda. To shine sai da ya jawo gugan nan sai macijiya ta fito, shi kuma sai cire kan macijiyan.
Sai ta ce tunda jarumi ne.
Jarumi ne. To kaji kaɗan daga cikin tarihin wannan rijiya da ake kiranta rijiyar Kusugu, wadda har yau har gobe tana nan ana shan ruwanta.
Na'am. To alhamdulillah dan kai daɗe, da yake ka san da muka ce wannan shiri na tarihin masarautu da al'adu, kuma ka mana bayanin tarihin rayuwarka da kuma a taƙaice ka mana tarihin ita masarautar Daura da ita kantar Daura ma. To amma yanzu bari mu zo kan ɓangaren wannan sarautar da ke ta na Maraɗin Daura. To za mu so mu ji shin me ya faru, ta yaya aka yi ka samu wannan sarauta, shin ta yaya ma ka samu wannan sarautar?
To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, mu gidanmu mun gaji sarauta.
Na'am.
Akwai Sarki Musa wanda da gidanmu yake, kuma sannan bugu da ƙari gidanmu gidan malamai ne. Saboda in ka shiga yanzu haka Daura ka ce babban gida, to za a kai ka har gidanmu.
Ko ilimi ke. Na'am. Kai.
Yauwa, Sheikh Jafar Adam ɗan uwana ne.
Na'am. Kada ku dama ta asalin Daura ne.
Yauwa, mace ɗaya ce ta riƙe mu da ni da shi da Malam Musa Mansur. Shi Malam Musa Mansur Allah ya gafarta mishi, shi ma shi ne wakilin malaman Daura.
To.
To shi Umar Faruk da ya zo ya yi alƙawarin cewa radda aka ba shi sarauta, ya yi alƙawarin cewa duk wani gida da yake babba a cikin garin Daura sai ya samu wakilci, ya san ana yin sarauta da shi.
Na'am. Na'am. Ikon Allah.
To alhamdulillahi a yau duk unguwar da ka shiga sai ka samu gidan da akalla ana akwai 'yan uwansu wanda ana yi da su.
To.
So ya yi ƙoƙarin haɗa kan Daurawa sosai kuma yana kan haɗawa. To a dalilin wannan ne yasa ya ɗauko ɗan uwana shi Malam Musa Mansur, Allah ji kansa, ya ba shi wakilin malaman Daura, wanda shi ne yake ma Janar Buhari sallah a gida idan ya zo, shi ne limaminsa.
To. Na'am.
So ana cikin wannan kuma sai aka zo kaina.
Na'am. To.
So lokacin da aka zo kaina akwai ƙannansa irin su ɗan Makoyon Daura, akwai kuma Barayan Daura, akwai su Fagaci, su Shamaki da sauransu. Sosai aka kwaɗaita mun sarautar nan. Sai suka ce su za su je su sami martaba su gaya mai cewa suna so a yi mun sarauta, kuma sarautar nan da za a yi mun ta Maraɗin Daura suke so.
Na'am.
Muna zaune tare da mai martaba, ya ci abinci ya bamu dama, muna tare da shi in zai tare muke ci abinci da shi da su Turakin Daura.
Na'am.
Za mu zauna da ni da shi da ɗan Makoyo Turakin Daura da shi bara, duka da wuri ɗaya muke cin abinci. To mukan dawo kuma falon shi mu zauna, nashin kuma idan ya ci zai ɗauko ya ce mana to kai Muhammad gashi, lokacin ba a mun sarauta ba, to mu ci. To muna cikin cin wannan abincin sai na ga Bara ya tashi, ɗan Mako ya tashi, Turaki ya tashi, Shamaki ya tashi da ko Fagaci ne, sai suka tashi sai suka tafi can sarki na zaune.
To.
Ashe sun je roƙon min sarauta ne.
Ikon Allah.
Saboda da ni da mai martaba ni ban taɓa ce mai na son sarauta ba, ban nuna ba, saboda ni uba yake a guna, ubana ne kuma yayana ne.
Gaskiya ne baka nuna ba kuma. Na'am.
Abin da yasa na ce uba, abokin mahaifina ne.
Ikon Allah.
Kuma inda ya zama yayana, wan ɗan Makoyo ne da su Turakin Daura.
Na'am.
Su kuma wa'annan aminai na ne. Ɗan Makoyon Daura tare muka tashi tun muna yara ƙanana.
Ikon Allah.
Wanda shi ƙani ne a wurin mai martaba Sarkin Daura, saboda kakan shi ya sarkin Daura, Sarki Abdulrahman, shi ya haifi mahaifinsu.
Kai.
Sarki Abdulrahman shi ya haifi mahaifinsu.
Lalle Na'am.
To kaga Dan Makoyo, ni kuma tare muka tashi tun muna yara, muka yi karatu tare, kuma muka dawo nan Kaduna muka zauna.
Na'am. Na'am.
To sai suka je suka roƙa. So ina jin da suka yi magana, sai na ce ai Muhammad ɗana ne, Muhammad ɗana ne, na bashi, na bashi.
To. Ikon.
Wace sarauta kuke so? Sai suka ce Maraɗin Daura. Sai ce a an daɗe ko ba a yi ta ba, tana cikin tarihi. Ya ce na bashi, a je a rubuta takarda yanzu yanzu nan, abin da ba a taɓa yi ba. Ya ce a rubuta yanzu nan, a nemo Daneji ya rubuta takarda a bani.
Wani suke Ikon Allah.
Suna zuwa suka ce to tashi ka je ka yi godiya. Na tashi na je na fada har da ɗan ƙwallana na yi godiya, saboda to ai dole abin da ban yi zato ba.
Gaskiya ne, abin da baka hasashe baka tunani.
Gida ne wanda yake muna shigan shi tun muna ƙanana, tun ba mu san komai ba.
Gaskiya ne.
Kana shigan shi wani lungun ma kai ka tashi a wurin, tashi yi nan kaza. To yau sai gashi an jawo ka an ce gashi. Shi yasa har gobe nake mutunta mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk, saboda ba mu taɓa samun sarkin da ya haɗa kan Daurawa, ya haɗa zumuncin Daura irin shi ba, wallahi babu.
Na'am.
So muka tashi suka ce to ka tafi gida, za mu kawo maka, za mu kama takardar nan.
Biya. Takarda.
Shikenan na tafi gida na zauna. Baraya suka zo, Baraya kani ne a guna, Barayan Daura.
Na'am. Eh.
Yana ƙauna ta sosai, ni ma na ƙaunar shi.
Na'am.
Shi ma mahaifin shi aminin mahaifina ne. Shi ma Shamakin Daura mahaifinsa aminin mahaifina ne. Baushen Daura wancan wanda ya rasu aminin mahaifina ne.
Na'am.
Mamman Bashar aminin mahaifina ne. Shi ma Umar Faruk aminin mahaifina ne. So duka an haɗu an zama ɗaya.
Allah dai an zama an zama ɗaya, gaskiya.
So duk yanzu in ka kira Bara, in ya gani zai ce a ƙanina, ka gane ai.
Gaskiya.
Ni kuma zan ce, zai ce mun ni, zai ce yayana, ni wan shi ne, ni kuma na kiran shi ƙanina. To kaga alhamdulillah sai aka bani wannan sarauta ta Maraɗi. To ita kuma sarautar Maraɗin da kake gani sarauta ce mai ƙarfi, sarauta ce da ba a ba da ita sai makusancin sarki, wanda ke kusa da sarki sosai, wanda suka zama amini kuma ambassadors na sarki.
Na'am. To. Na'am. Amini amintacce, amintacce. To. Na'am.
To ita ce Maraɗin Daura. Dama akwai ta tun lokacin Haɓe, tsohuwar sarauta ce, an daɗe ba a yi ta ba. Katsina ce ta yi ta kuma ba da gari, shine hakimin Kurfi.
Na'am. To.
To daga nan kuma sai Zazzau, ita ma tana da Maraɗin Daura.
Na'am.
To ba a taɓa ba mu wani dai a ƙarnonin da muke ciki ba, to sai a kaina.
Kaga Allah mai iko.
To kaga Allah mai iko kenan, shekaru aru aru 200 300 da suka wuce ba a yi ta ba, sai aka zo tana jira.
Shi ne gaskiya ne. Ashe tana jiran ka, tana jiran ka.
Shi yasa ake ce mahaƙurci mawadaci.
Eh, mawadaci, gaskiya ne.
To ni kuma da aka bani na zauna, na je na samu sarkin tarihin Daura, muka zauna da shi ya mun bayanin.
Yawwa. Gaskiya ne.
To ni kuma sai na ga to ni kuma zan yi aiki na yadda ya kamata, saboda a gaskiya ba zan ɓoye maka ba,
Alhamdulillah. Na'am.
ina ɗaya daga cikin jaruman kusa da mai martaba Sarkin Daura.
Alhamdulillah, haka ake so.
Saboda da ka taɓa Sarkin Daura gara ni ka taɓa ni, domin in ka taɓa mai martaba Sarkin Daura, wallahi tallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Haka ake. Na'am. Haka ake.
Saboda kar ma kai kuskuren ma yi, dan in kai to in sha Allah duk makaman da ke hannu za su ƙare a kanka.
Na'am. Allah taimake ka. Kaga wannan shine kishi, kuma shine mutum ya san ma me
Ya ce to ai baka sani ba, ai duk mutumin da yake da kishin garinsu to dole ya kishin masarautarsa, domin aka rena mana sarki ai an gama da mu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Idan sarkin mu mutunci shi zube, ai gaba ɗaya garin gaba ɗaya mutunci ya zube.
Gaskiya ne.
To dan me za mu yadda wani ya zuba mana da mutuncin sarkin mu? To saboda haka ire-iren mu kuma gashi mu muna da sarauta, kuma sarautar nan mai ƙarfi aka ba mu.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya. Kuma ba wai kuma kai ɗan asali ne ɗan.
Yau ni dan asali ne, ba wai na yi haye ba ne ba, garinmu ne.
Yawwa, shi ne ai.
Tsakanin gidanmu zuwa fada in ka rufe idon ka ma zaka.
Na'am. Ikon Allah.
Kuma sarki kullum da sallah sai ya bi ta ƙofar gidanmu, ya tsaya daidai ƙofar gidanmu.
Ikon Allah.
Tsofaffi sun fito ya gaggaishe su, duk ya san sunayensu. So saboda haka mu mun tsaya tsayin daka, ba ma mai martaba ba, duk wanda dattijo da ya kwana a Daura, duk wani wanda ya haife mu da ya kwana a Daura, wanda ya haife mu a shekaru, to ba za mu yadda a ci mai mutunci ba.
Gaskiya ne.
Yawa, sai dai shi ya zubarwa da kanshi mutunci, amma in matuƙa yana da mutunci to sai inda ƙarfin mu ya ƙare aka taɓa shi, barantana kuma mai martaba.
Na'am. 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 To Allah taimake ka, Maraɗin Daura, duk cewa dai a ba ka ɗan fara bayani.
To amma kaman dama ka san ita sarauta, duk wata sarauta da ka sani akwai yanayin aikinta, kuma dama gashi ka nemi a tarihin Daura, kace mai ba da tarihi ne ko kuma title ɗin da sarkin tarihi, wakilin tarihi kan.
Sarkin wakilin tarihi.
Na to mai saurari zai so da kallo zai so ƙara fayyace mana ita shi asalin ko kuma me aikin ka a masarauta na Maraɗin Daura.
Eh, ai na ce maka.
Eh, ƙara bayani, na san kai bayani ɗazu amma ƙara bayani
Eh, bayanin Maraɗin Daura, wato Maraɗin Daura yana ɗaya daga cikin makusantan sarki wanda suke cikin majalisa, kuma har magari ana iya bashi, ana ma ba da shi.
To.
Sa na ce ma a Katsina an ba Maraɗin Daura Kurfi, shine hakimin Kurfi.
Eh. Na.
Ya rasu kuma sai aka ba, ina tsakanin ɗan shi ko kuma ƙaninsa aka naɗa recently.
Na.
So Zaria tana da Maraɗin Daura.
Na.
So Maraɗin Daura aikin shi shine ya zama to shine wakilin sarki a wurare daban-daban inda sarki ba zai iya zuwa ba ya tura shi.
Na.
To kuma ka gani sarki na tura ni duk inda sarki ba zai samu zuwa ba a nan Kaduna ko wani wuri, za a kira ni daga Daura a ce min Fagaci zai kira ni ya ce to mai martaba ya ce ka je wuri kaza ka wakilce shi.
To. Kai. Ko wasu jihohin. Ka wakilce shi. Kai, ɗalibai ba sarauta shi.
Yawwa, ko ni ko ɗan makoyan Daura mu ne muke nan.
Eh.
To ina wakiltarsa.
Na.
Farkon wakilci da na fara mai shine na tafi NDA nan Kaduna, za a yi ɗalibai sojoji.
Kai, nan Kaduna. Kai.
Na je tsakanina da Buhari bai wuce mutum huɗu ba. Na zauna akan kujerar mai martaba sarkin Daura.
Kuma darajar Allah ta buge ka. Kuma darajar sarauta nan ne.
Darajar sarauta ce.
Kai.
Ai in ba ma darajar sarauta ba, inda yanda protocol din yake ma a wurin da za a wuce, kai baka saka je gurin ba.
Eh. Kai.
Daga gate ma kawai.
Gaskiya kam mutum zai tsaya nan wata da hange.
Yawwa, an ce ga wakilin mai martaba sarkin Daura na, aka ce in wuce tawagata.
Allah ta buge.
Na kuma zo na taka green carpet, aka je aka nuna mu wurin zaman sarkin Daura, kuma na zauna a kai.
Eh.
Kuma Buhari da ya miƙe ya tashi sai da ya faɗi sarauta ta, ya ce wanda yake wakiltan mai martaba sarkin Daura a gun.
Eh. Na.
To kaga ko ni sai dai in ƙara jinjina mai martaba sarkin Daura saboda wannan karamci da ya mun, wanda zan yi alfahari ita har mutuwa ta, har iya rayuwata, har iya jikokina da zuri'ata za su riƙe wannan martaba da mai martaba ya mun ita.
Na. Ranka da bisa ɗazun nan ka fara labarta mana, amma za mu so mu ji yadda aka abun nan aka yi shagulgula, ma'ana naɗi, an kawo maka takarda gida, kuma ka faɗa ma ka zo da ƙwalla saboda ganin cewa girma zo, kuma yanzu ka faɗa ma cewa da kana kamar ma kana yawo a wannan ba riga, amma da baka sarautar nan ka ji yanzu ashe kana da girma kawai. To za mu so ka ɗan faɗa mana yadda aka
Eh, wato lokacin da aka bani sarauta ne mamaki, na koma gida na shiga ɗaki na ɗan ƙwalla na da sauransu, saboda ban taɓa tunani a rayuwa na har za a yi min sarauta a Daura ba.
Allah ta riga girma zo. Gaskiya.
Amma kuma sai na koma sai na tawakkali ga Allah, abin da Allah ya rubuta za ka yi to za ka yi shi.
Sai ka nutsu. Yawwa, gaskiya. Na.
Shi yasa wani lokaci ka riƙa miƙa al'amarinka gun Ubangiji.
Gaskiya.
Saboda na sha ma da yawa a nan Kaduna akwai masu min kallon banza, a nan Kaduna akwai wanda suke ganin cewa ma ni ba ma dan Daura ba ne.
Na. Yawwa, wajen kai ɗan haye ne kawai kana faɗan da
Eh, ni na yi haye ne. Akwai wanda ma yake ganin cewa ko ni bai rabe ne ko wani waye. Na ce to in ma ka kira ni bai rabe ko in yamuri, ba ma dan Najeriya ba, shin waye yayi bai rabe?
to ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya Allah.
To waye in yamuri?
Allah.
To ni waye ni?
Shine Allah ya ka.
To ai an ana maganan ma dangantaka, ai an gama.
Gaskiya ne. Na.
Saboda da inyamuri da bayarabe da duk wani yare a duk duniya, da ba Indiya da wane ne, a dukkanmu 'ya'yan Adam ne, daga jikin Adam muka fito.
Ko ba Indiya, ba Larabe, ɗan Chinese. Ƙwarai kuwa.
So ai dangantaka ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
To ana cikin wannan gwagwarmayar ne ana mun wani irin kira, ana gani waɗansu abokaina suna ai ni ba ɗan Daura ba ne, ni ba ɗan ina ba ne, ai ni wane ne, ana mun da kallon banza.
Eh. Na. To. Eh, na gane dai.
Kwatsam sai ga sarauta an bana Daura.
Tau. Kuma babba.
Su kuma wanda suke wannan abin gaba ɗayan su kaf a garin nasu ma ba kowa ya san su ba. Ni ko yanzu a Daura ina tabbatar maka, kana cewa Maraɗin Daura, za a kai ka har gidana a Daura.
Na.
Ina da gidana na gina a cikin Daura.
Kashe babban ta sarki ma zai wuce ta tsaya gida ma ya gaida gidan.
Wannan gidanmu kenan, family house ɗinmu.
Eh, shi ne, eh, shi ne, to ka gani.
To ina maka maganin gidana personally ina da shi a cikin garin Daura.
Kai naka, eh, na. Alhamdulillah.
Ina zaune hankali na kwance, ba ni da wata matsala.
Allah ta taimake ka.
To saboda haka waɗanda suke mun surutu, za kaga in ka je ka koma za ka ga a garin su ma ba a san su ba.
Na. Na.
Ni ko yau mai martaba zai kira ne ce a je a samu Maraɗi.
Na. To alhamdulillah, a ranka ɗe ka san shirin namu da yake minti 30 ne, amma ba wai ya zo ƙarshe ba, amma dole za mu ja labulen shirin a wannan makon. Amma idan Allah ba mu iko da dama a mako na sama za mu ɗora domin ci gaba da wannan shiri da muke na tarihin masarautu da al'adunsu da muke zantawa da kai a ranka ɗe mai Mai sarautar Maraɗin Daura da suna Muhammad Ibrahim Daura. Da haka sai mu ce muna godiya sosai da kama lokacinka.
To, ni ma na gode sosai.
Alhamdulillahi, a masu kallon mu da sauran mu, kun san da yanayin lokaci, a dole za mu dakata a daidai wannan lokaci, amma ba ƙarshen tattauna mu ba da Maraɗin Daura a mai suna Muhammad Ibrahim Daura a cikin wannan shirin na tarihin masarautu da al'adunsu. In Allah ba mu iko da dama, a mako na gaba za mu ɗora a dangane da wasu abubuwa a riƙe da sarautar da yake ita da kuma mu'amala da yake da al'umma da kuma ita kanta masarautar Dauran a cikin sauran 'yan majalisu, yadda suke haɗa kansu ko kuma da suke gabatar da dai abubuwa dai ko kuma sarauta a wannan masarauta mai ɗimbin tarihi, a za mu iya cewa Afirka ma, ba Najeriya ba ko Arewa ba. Don haka a ku biyo da mu ko kuma kasance da mu a wani makon don jin yadda za mu ɗora a cikin wannan shiri na tarihin masarautu da al'adunsu. A madadin sauran abokan aiki, ni Abdulaziz Salo Akarami nake cewa mu huta lafiya, sai wani makon.